Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku. Kamar yadda na alƙawarinta muku ɗazu-ɗazun nan dangane da abin da muka kawo na jawabai da kuma irin abubuwan da ke gudana a babban birnin tarayyar Abuja. Yanzu kuma ga wani labarin bi da bi. A halin da ake ciki dai yanzu haka, naɗin Ganduje a matsayin minista ko wani daga cikin wakilan gwamnati ya kawo cece kuce a babban birnin tarayyar Abuja, a inda manya ko kuma makusantan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu su ci gaba da cece kuce ganin irin yadda Ganduje ya gudanar da mulkinsa a birnin jihar Kano. Domin kuwa wasu daga cikin makusanta Ganduje, ciki har da Seyi Tinubu, wanda ya ci gaba da cewa wannan yana iya zama koma baya ga mutanen jihar Kano, domin kuwa bai taka wata rawar gani a cikin jihar tasa ba, domin idan a bashi wani mukami mai girma wanda zai iya haɓaka wata tafiya a cikin yankin jihar Kano ɗin, na iya kawo naƙasu ko kuma koma bayan jihar Kano ɗin, ciki har da shi kansa mai girma shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu kenan. A yayin da cece kuce yayi yawa a majalisar tarayyar Abuja, inda wasu daga cikin mazauna yankin da kuma masu ruwa da tsaki akan gudanar da mulkin Najeriya suke ganin cewa wannan gaskiya bai zama ɗaya daga cikin irin mutanen da tafiyar Bola Ahmed Tinubu ke buƙata ba a daidai yanzu. A inda kuma wani gefe guda shi kansa Tinubu yake ganin cewa idan aka yi haka ba a yi masa adalci ba a tafiyar, domin kuwa yana ganin ya taka rawar gani dangane da irin gudunmawar da ya bayar wajen zaɓen sabon shugaban ƙasan, wato Bola Ahmed Tinubu. Magoya bayan Tinubun su kansu suna kan kokawa, domin kuwa irin abubuwan da yake gudana a halin yanzu a babban birnin tarayyar Abuja. Ganduje ya sha alwashi akan irin abubuwan da yake so a gudanar a fadar shugaban ƙasan a yau. Wasu kuma mahukunta suna ganin cewa wannan na iya zama son kai ko kuma wani abin a zo a gani a irin abubuwan da ke son faruwa a nan babban birnin tarayyar Abuja. Haka kuma mazauna yankin na Kano suna ganin cewa lallai Ganduje ba zai iya kawo musu wani abu na ci gaba a yankin jihar Kano ba. Amma wasu na ganin cewa waɗannan kawai makusa ne da kuma rashin soyayya tsakaninsu da mai girma Ganduje, wato tsohon gwamnan na jihar Kano. Sai dai hakan na iya haifar da wani abu tsakanin magoya bayan shi Ganduje da kuma magoya bayan shi Tinubun a nan babban birnin tarayyar Abuja. Sai dai ɗaya daga cikin makusanta sabon shugaban ƙasan, wato Bola Ahmed Tinubu, shine mai suna Seyi Ahmad Bola Tinubu, wanda wasu na ganin cewa wannan shine mafi kusanci ga Bola Ahmed Tinubu a halin yanzu. Ya ce wannan wata babbar dama ce da shi kansa shugaban ƙasan yake da ita na ya naɗa wanda ya ga dama akan mukamin da ya kamata a daidai yanzu, domin kuwa a waɗancan gwamnati da suka shuɗe ba shi da daman da zai iya tofa uffan akan wani abu da ya shafi gwamnati. Don haka shine wanda yake da dama da zai iya naɗa wanda ya ga dama kuma ya tsige wanda ya ga dama. Sai dai wasu na ganin hakan a matsayin ganganci ko kuma abin da bai dace ba, domin kuwa ita Najeriya tana buƙatar mutanen da za su iya kawo gyara ne da kuma ci gaba a yankunan da kuma sauran jihohin Najeriya baki ɗaya. Me za ku iya cewa dangane da wannan ɗin? Shine abin da magoya bayan Tinubun suke ganin shine abin da ya dace. Kuma yanzu za ku yi ma kanku alƙalanci, musamman magoya bayan Tinubu da suke yankin jihar ta Kano. Idan kuna ganin hakan ya dace, akwai hanyoyi da za ku iya ba da gudunmawarku dangane da shawarwari, wato shine kafafen sada zumunta, shine social media kenan, domin ita kanta gwamnati takan yi amfani da waɗannan kafafe domin samun ƙorafe-ƙorafe da kuma yin amfani da irin ƙorafe-ƙorafen da suke karɓa daga ɓangaren. Ku ci gaba da kasancewa da shafinmu na Babban Masarauta domin ci gaba da sauraron irin waɗannan labarai.